Matasan su 12 da ake tuhuma da bangar siyasa da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, dakarun kwamitin yaƙi da bangar siyasa na jihar Zamfara dai ne suka damƙe su a nan Gusau kan hanyar su ta zuwa wani taron siyasa. Shugaban kwamitin, Bello Soja Bakyasuwa Maradun, wanda ya nuna matasan ga manema labarai a nan Gusau, ya ce an damƙe su ne bisa karan tsaye da suka yi ga tanade-tanaden dokar da ta kafa wannan hukuma.
Kamar yadda kuka sani, sunana Muhammad Bello Bakyasuwa, kuma ni ne chairman na wannan hukuma, ko in ce kwamiti na yaƙar 'yan bangar siyasa da tu'ammali da miyagun ƙwayoyi da wasu laifuffuka. Kamar yadda kuka sani, doka ta biyu na jihar Zamfara, wanda doka ce wadda aka ta bamu dama mu yi wannan aiki. Kuma abin da kuka sani na jiya akwai taron PDP, wanda mun gaya musu cewa mun riga mun gaya ma general public cewa akwai doka da ta hana yawo da makamai zuwa bangan siyasa ko kuma wani ko kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Sai ga shi wa'annan ba su ji ba, kuma dokan nan ta haɗa mutane, hukumomi, jami'an tsaro irin su DSS akwai su cikin wannan kwamiti, 'yan sanda da duk wani jami'in tsaro da ka sani, NDLEA, duk muna tare da su a cikin wannan kwamiti. Kuma ba mu ɗaya ka aiki ba, tare da su muka aiki. So saboda haka, a bisa wannan doka ta biyu da ta bamu dama mu dakatar da yawan ta'ammali da makamai cikin jiha da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da saisaita yanayi na siyasa, mun yi unhwani da wannan dama, mun hita jiya mun kama wasu mutane, 'yan siyasa, wasu 'yan bangar siyasa wanda yawancinsu sun hito daga Tsafe, kuma sun tabbatar mana da cewa shi ciyaman na party na PDP na ƙaramin hukumar Tsafe a cikin tawagarsa suke, shi ya turo su. Sannan mun kama wasu da taban wiwi da sauransu. To kun gani dai ga makamai nan dai kun gani mun kama su. Sannan in za ku lura, ga mota bayan mu ta ɗan takara ne, ga postocin 'yan takarkari nan. Mun tsaya mun bi motocin a hankali, muna observing. Ba mu hana kowa taro ba, amma mun tsaya mun sa ido ƙwarai da gaske. Alhamdulillah, mun bi wannan mota, mun ganta ɗauke da 'yan ta'adda, kuma suka gudu suka bar yawancin makaman cikin mota, kuma muka kama motar. Sannan akwai direbobi nan da suka ce su tilasta musu ma an kai, da ƙarfi ma suka shiga motar su don a kai su wurin taro, suka threatening life ɗin shi. Kuma abin da zai baka mamaki shine a nan akwai bindigogi, pistol, kusan jikin yaranmu. Duk yaro da ka gani yanzu, da yawa akasarinsu suna ɗauke da wannan abu, da yawansu suna ɗauke da wannan bindiga, wanda in ba mu tsaya mun kalli abin da idon basira ba, wannan abun zai cuce mu, zai kowa zai shafa. So saboda haka akwai aiki ja a gabanmu. Ya kamata a ce gaba ɗaya mu haɗa kai mu yaƙi wannan bala'i da muke da shi a cikin wannan jiha. Akwai makamai a hannun al'umma ƙwarai da gaske, kuma mu ba za mu tsaya ba, za mu ci gaba da ayyukanmu, kuma insha Allahu sai abin da ya ture ma buzu naɗi.
Waɗannan duka 'yan PDP ne aka kama. Shin su ɗaya abin ya shafa koko har da sauran jam'iyyu?
A to, ai wannan doka ce ta shahi kowa, ta jam'iyya, kowace jam'iyya. Kamar yadda ka sani, mun taɓa kiran ku muka gabatar muku da 'ya'yan jam'iyyar APC wayanda muka kamo kuma da makamai. So wannan ba wai jam'iyyar PDP ba ne kawai ko wace jam'iyya ko hukuma ce ta bibiyan abokan adawa ko jam'iyyar adawa. So gaskiya mu ba sani ba sabo, duk wanda ya shiga cikin ya saɓa dokar wannan hukuma ta hana zuwa taro da makamai, ta zuwa rally. Abin da zai baka mamaki a nan shine ba wai zuwa da makaman ba. In suka tashi bayan an tashi taro, kowane irin taro na siyasa, muddin ka gayyato irin waɗannan masu makamai, musamman 'yan cikin babban birni, za ka ga in aka tashi za ka ga wanda bai ji ba bai gani ba, Za su far masa, suna anshe wayoyi, suna sace-sace, suna dai wasu abubuwa miyagu haka da sauransu. So kaga ba za mu zura ido mu ga jihar mu ta shiga wani hali ba. Kuma in ka dibi ƙwayu, ga sunan ana ta'amali da miyagun ƙwayu sosai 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 cikin wannan jiha, kuma kusan shine sanadiyan wayannan abubuwan. So mu ba za mu bari ba gaskiya, kuma ba za mu ci gaba sai inda buzum sai inda kuma wajen su 15 muka kama, wasu daga wasu ƙananan hukumomi. Kai ina dan menene, kai daga ina kake? Kai wannan direban daga ina kake? Modomawa, Birnin Magaji, wasu daga Modomawa. To mun kama motoci da yawa saboda mun yi magana da wasu shugabanninsu, ba mu kama su da laifi ba, muka sake su ba tare da ma ɓata musu lokaci ba. Mun yi kame sosai, amma bai yiwuwa mu kama ka da makami a hannunka kuma a ce mu sake ka don ɗaya muna neman zaman lafiya. Yanzu mataki na gaba, za mu ci gaba da bincike, za mu hannunta su ga hukumar tsaro, wanda wannan doka ta ba mu dama muna iya hannunta su ga kowane irin hukuma, kuma muna iya kiran kowace irin hukuma ta zo ta taya mu aiki. So yanzu mun kawo su nan, za mu hannunta su saboda a ci gaba da bincike. Amma mu gurin mu ba mu yi amfani da ƙarfi ba. Ya kamata sauran jam'iyyu da sauran al'umma su dubi wannan hukuma da idon basira. Ba wai mu muna farautar wasu ba ne ko wani abu. Wannan abu in bai shahe ka directly ba, zai shahe ka indirectly. So saboda haka muna roƙo da Allah a ba mu goyon baya, kuma insha Allah za mu ba mara kunya.
Wasu daga cikin waɗanda ake tuhumar dai sun zanta da manema labarai, yayin da direbobi da suka ɗauko su sun ce ta ƙarfi aka yi masu.
Na ɗauko mata, ina cikin tafiya ne sai na tsaya gidan mai in sha mai, sai na gansu, sai suka hau saman mota na. Na ce su sauka, su sauka, ba su sauka ba. Iyaka ta mata kawai na ɗauko a motata, ba wani mu'amala tsakanina da su. A to ai suna mun faɗa ne in sai na ɗauke su, sai na ɗauke su. To ni dai saman mota dai na gansu kawai su ne. To ni dai haka dai na gansu saman mota.
Muka kama su ba da makamai muka kama ku ba?
To ni yanzu ban iya ganewa in ce ma da makamai da ba makamai, saboda ni hankali na ma ya tashi lokacin da aka kara min mota. Gidan mai na ce su sauka, su sauka. Suka ce min don Allah in yi haƙuri in ɗauke su in kawo su in ajiye su kan nan. Sai guda na da gora haka da adda haka saman su haka. To shine ni ban lura ba, hankali na ya riga ya ɓace ne, shine sa na ga haka.
Daga Funtua, don daga can ma wallahi ba haya nake ba, ɗauko ma fasinja ko ɗaya ba. So unfortunately, saboda ina ma jin tsoron hanya, na zo Tsafe. Ina zuwa Tsafe sai na tarar da wani babban mutum ne haka, gentleman haka. Sai dan ba tare ma yake da su ba, kawai sai ya tsai da ni. To ni I'm trying, ina ma ƙoƙarin in sha mai. Sai ya ce mani Gusau. Ka gane ko? To sai na ce mishi ya shiga. Sai na ji kawai ya ce ma yara, "To ku taho da Allah, yaran nan za ka ajiye man Gusau." Kafin in haka already sun riga sun shiga mota. Shi kuma mutumin wallahi ko magana da man kawai kenan. Kawai sai ya faɗa motar shi, sai ya ce mu haɗu Gusau. To ni kuma tsoro ya kama ni, tunda wurin babu wani security, ba wani abu. Ni ma na ce zan ce su suna iya man illa ko wani abu. Haka nan dai kawai dai raina ɓace na dai taho dai abin gaɗin. Wallahi. Babu makami wallahi. Babu makami. Da muka taho, da su suka tsaida mu, ka gane ko, first sai checking mota. Da suka su 'yan abin gaɗin suka tsaya sai suka checking mota. Babu komi. Har sun ce mu wuce. Ka gane ko? Sun shiga, ina ƙoƙari ma in je in ajiye su. Wallahi sai wani yaro cikinsu kawai sai forcing ɗina cewa ai dole dole sai na tsaya saboda ga 'yan uwansu can an kama. Dole sai sun je sun anso su ko da ƙarfin tsiya. Ina ƙoƙarin in tai kawai suna za riƙe steering, za sa su dole in tsaya. To da na tsaya ne ciki, ka gane ko? Cikinsu ina ji akwai wanda ya ajiye wiwi ciki, ka gane ko? Da kamar wuƙa gaba da aka samu. Shine da aka zo suka sake sakan search, sai suka find ɗin wannan wiwi ɗin. Eh, ka gane? To ni kira na wallahi tallahi ina baƙin cikin, ka gane ko, in ga yadda suke irin wannan abubuwa. Saboda wallahi ni ban ko gansu ba wallahi. Dan ina gansu wallahi ban ɗauka su. Dan ni I prefer ma in bar motar nan ma su ƙone ta ma wallahi. Wallahi tallahi zan in taho da su. Don wallahi tahowa ne da su ma cikin mota wallahi addu'a ma nake Allah sa ma motar ma ta tsaya. Wallahi. Wallahi.
Sun same ni nan masallaci ina sallah. Ni direba ne. Kana ji? Na gama sallah sai na zo na same su biyu sun shiga motata da wagga rigar. Kana ji? Na ce dan Allah dan Annabi su hita Ga su goga mun dai sallah ta tsaye da ni masallacin ga. Muna nan muna haka da su, sai ga su kuma sun zo wurin. Sai sun haka mu. Wallahi cikin mota ta na gane ta. Wallahi ba ni nissa ta ba. A cikin leda ta ma take rigar. Yanzu da mun an haka an ka ce an ka ce in sata. Amma wallahi cikin mota take, ba ni nissa ta ba. Ga sunan wanda na kama mu da za mu tahowa, da za a kawo mu nan wurin. Ai cikin leda take, wallahi ban san wanda jiha mu cikin leda ba. Cikin mota. Ni dan Modomawa ne.
Taron me kuka zo yi?
Ni ba taro na zo ba. Amma na taho nan iske ana sallar isha'i, ni tsaya ina sallah.
Kaga yanzu kayi ƙarya.
Ka bari in kai ka mana.
Mutane shida daga Modomawa.
To ai wannan ruɗu ne na kuna abun gamu.
Wa'inda ka ɗauko ɗin su wurin taron sun ka zo?
Wallahi ba ɗauko su ne, nan sun ka samu wurin.
Cikin mota kenan aka ga bindiga ko?
A'a, ni ba a ga bindiga ga motata ba. Ni wallahi ban san abin da sun ha gani ba, amma ni dai ban da komi sai motar nan.
Wai su da ka ɗauka ba a samu wani abu?
Su mutum biyu ne, ni ban san abin da sun ka samu gare su ba, kuma ciki sun ka shiga, na ya gama su da Allah sai ta sun ka ƙi hita.
Mulkin Tsafe. Bashar Abdullahi. To ni dai maraya ne ni, ba uwa ba uba. Ko ba gaskiya ba, jiya mun fito za mu zo nan wajen taro. Har ga Allah jiya ko da suka zo wajenmu suka biyo mu, har ga Allah ban ɗauke da komi, haka nake civilian ɗina. Ko ba gaskiya ba, an diba motar mu da farko aka ce mu wuce. To ganin kuma na an tare wa'annan 'yan garin namu, sai muka koma gaba kuma sai muka tsaya. To da muka tsaya aka sai aka koma wajen binciken motar tamu. To wurin binciken nan wani ya aza wannan tabar da aka gani ciki. Amma har ga Allah za mu mutu mu koma ma Allah, in cikin mu akwai wanda ya zo da taba cikin motar nan, bala'i ya kashe mu. Babu ko ƙarhe ba mu daga motar nan, wallahi tallahi. Dan neman abincin ma da za mu ci shi ya kawo mu. Ni dai mu dai nan wurin ba mu sari kowa ba, ba mu bugi kowa ba, dan ba mu sara suka, har ga Allah taro ya kawo mu. Ko da abin da na gaya musu kenan. Ko ta wurin da ana yi na ce oga ce yi, na ce na rantse da Allah babu abin da muka yi.
Muhammad Nazir.
Kana cikin waɗanda aka kama?
Eh, ina cikin waɗanda aka kama.
Da aka kai tsonuma a cikin wannan laifi da aka kama?
Ok, to ni dai DJ ne, ina ba da kiɗa ne ga mota. Kawai mun dawo sai an ka tare motar, sai an ka duba ta, sannan an ka ce mu ciki nan, an ka wuce da mu.
Banda kayan kiɗi, da ruwa ka ɗauko ciki?
Ni gaskiya babu wani ɗauka daga wanga wanda ya yi accident ne sai direban kawai. Su ɗaya, mu uku kawai ne a cikin mota.
Ba abun da a cikin mota?
To gaskiya ni dai gaba nake wallahi, ban san abin da a ciki ba wallahi. Ban iya cewa ga abin da a ciki, amma dai gaskiya ni ina gaba, amma an haikar da kaya daga cikinta. A'a. An ce an samu wuƙa ne da icce shine a cikin motar namu.
Salisu. Kana cikin waɗanda aka
Ni ina ɗaya daga cikin wanda motar mu ta yi azzan suka rage kema hanya.
Su wane rage kema hanya?
Direban.
To amma bai faɗi ya rage kema hanya.
A gane shi yanzu ya faɗi. Shi sai da ya faɗi wanda ya faɗi yanzu.
Daga ina kake kai?
Ni Nahuce nake.
Daga Nahuce?
Ni daga Nahuce.
Kuma babu motar da ta ɗauko ka da Nahuce? Ko kuma
Da Nahuce mun zo mun hau mota ne can azzan mun kai da motar da nake cikinta. Ba Gusau ba, can wajen hanyar Mahara. Azzan mun kai da na ga wannan mota ɗin, Allah ya sa mu mun tashi lahiya. Ni saka wasu da muna tare da mace, ni sa ta ga wata mota, na hau wannan mota.
Kuna ƙarƙashin goyon bayan wa ne?
Ni muna ƙarƙashin goyon bayan Sarki ko gobe.
Shi yasa kuka biyo cikin wagga tawagar?
Abin da ya sa, saboda shigowar da mun ka yi na dangance da muna tare da wannan jam'iyya, shi na sa an gayyace mu, don haka nan mun ka zo.
To a jiya, me ka gano wa idonka?
Jiya abin da na gano ma idanuna, alhamdulillahi, mun yi taro kuma ni tsakanin da Allah ban ga an sare wani ba.
Kuma ba a taɓa fasta wani ko signboard ɗin wani?
To wannan an ebe ta PDP, an ebe ta APC.
Za a dai hannunta waɗanda ake tuhumar ga hukumar tsaron da lamarin ya shafa don ci gaba da bincike da kuma yiwuwar gurfanar da su a gaban kotu. Jamilu Ibrahim Gusau.